Allahumma inni as'aluka albirra wattaqwa wa min al'amali ma tarda. Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lamu, astaghfiruka lima la a'lam. Yau insha Allah ta'ala za mu gama hadisin da ya riƙe mu tsawon watanni har za mu shiga hadisin gaban shi. Zamu tashi inda malai yake cewa thumma urija bi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa sannan aka hauhawa da ni hatta zahartu li mustawa asma'u fihi sarif al-aqlami. Manzo Allah ya ce aka hau sama da ni kololuwa zuwa ga wani matakin da har ma na ji alƙaluma da ake rubutu da su. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari yake cewa ma yaktubuhul mala'ika, abin da mala'iku suke rubutawa min aqdiyatillah, daga hukunce-hukuncen da Allah ya tsara akan bayinsa. Wane yau zai yi kaza, wane zai yi kaza, wane zai samu kaza, wane zai rasa kaza, wane kaza zai same shi. Duk wannan ababen da ake rubuta a kullum, kullu yawmin huwa fi sha'an. Wannan ababen da ake rubutawa on daily basis, ya ce na ji su. Manzo Allah ya ce na ji kurta alƙaluma, a rubutun alƙaluma kirkirkirkir, ana ta rubutu, ana ta rubutu. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai ƙololuwa kenan. Qala Ibn Hazm, Ibn Hazm yake cewa wa Anas bin Malik da Anas, qala Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi yake cewa fa faradallahu azza wa jalla ala ummati 50 salatan. Allah madaukin sarki sai ya farlanta wa al'ummata salloli guda 50. Allah ya farlanta al'ummata salloli guda 50. Faraja'atu bidhalika, sai na dawo da wayannan salloli guda 50, na sakko zan sauka ƙasa kenan. Hatta marartu ala Musa, manzo Allah ya ce har sai da zo wucewa inda Annabi Musa yake. Faqala, Annabi Musa sai ya ce min ma faradallahu laka ala ummatika, me Allah madaukin sarki ya farlanta maka ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam ga al'ummarka, me Allah ya farlanta muku? Qultu, manzo Allah ya ce sai na ce farada 50 salatan, Allah madaukin sarki ya farlanta min salloli guda 50 akan al'ummata. Qala farji' ila rabbik, Annabi Musa sai ya ce ya Muhammad ka koma wajen Ubangijinka. Fa inna ummataka la tuqiqu zalika, al'ummaka ba za ta iya salloli guda 50 ba. Kai Annabi Musa fa ya taimaka. In ka lissafa sallah biyar ma yanzu ake fafatawa da ita. Wani zai na ganin biyar din ma sun dan mai yawa. Wai me yasa ba za a maida daga asuba shi sallar isha ba, idan yana da shagulgula da yawa shi a ganin sa. Faraja'atu, manzala ya ce sai na koma na roƙi Ubangiji na sassauci. Fa wada'a shatraha, Allah sai ya yafe mana, aka yafe mana, aka cire mana rabinta, wata riwaya ɓangarenta. Faraja'atu ila Musa, sai na sake dawowa wajen Annabi Musa. Qultu wada'a shatraha, ya ce ya Musa an rage min rabin sallar, yanzu ta koma 25. To kaga 25 ma akwai damuwa. Faqala raji' rabbaka, Annabi Musa ya ce ya Muhammad ka koma wajen Ubangijinka, ka nemi dai sassaucin a rage muku al'ummarka, fa inna ummataka la tuqiqu, al'ummarka ba za su iya salloli guda 25 a yini zuwa dare ba za su iya ba. Faraja'atu, sai na koma wajen Ubangiji na, fa wada'a shatraha, ya sake rage min rabinta. Faraja'atu ilaihi, na ƙara dawowa wajen Annabi Musa. Faqala, Annabi Musa sai ya ce irji ila rabbika, ya Muhammad ka koma wajen Ubangijinka ne har yanzu a sake ragewa. Fa inna ummataka la tuqiqu dhalika, al'ummaka ba za su iya ba. Faraja'atuhu, na ƙara koma wajen Ubangiji na. Faqala, ina komawa sai Allah ya ce min hiya khamsun, guda biyar za ku yi: asbahi, azhar, la'asar, magariba, isha'i. Biyar za ku na yi. Wa hiya khamsuna, amma kuma ladan guda 50 za a baku. Alhasanatu bi ashri amsalha. In kai sallar asbahi yanzu 10 kai, lokacin da kai azhar, azhar 10 kai, lokacin da kai la'asar, la'asar 10 kai, ba ka samu 30 ba? Lokacin da kai magariba, magariba 10 kai, ba ka samu 40 ba? Lokacin da kai isha, isha 10 kai, ba ka samu 50 ba? Wannan falalar haka Allah madaukin sarki ya tausaya ya mana, saboda mu din masu rauni ne. Akwai ababai da yawa da al'ummun da an daura musu, mu Allah ya sani saboda raunin jikinmu.
Da kuma gajartuwar shekarunmu ba za mu iya ba. Allah sai sassauta mana. La yubaddalu alqawlu ladayya, Allah ya ce ni babu canjin zance a wajena. Farajatu ila Musa, ni inda na riga na zartar da abu, to yadda na zarta 50 ɗin nan da fari suna nan a 50, sai dai kawai biyar za ku na yi, amma kuma ladan 50 za a baku. A wajena ba a canza zance. Faraja'atu ila Musa, da haka sai na sake dawowa wajen Annabi Musa. Faqala, Annabi Musa sai ce raji' rabbaka ya Muhammad, ka ƙara komawa dai wajen Ubangijinka, biyar ɗin ma sun yi yawa, al'umma ka biyar ɗin ma sun yi yawa, zai wahalar da su. Faqultu, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce istahayaitu min rabbi, ya ce gaskiya Annabi Musa ina jin kunyar Ubangijina, naji an rage, naji an rage, naji kai daga ƙarshe da naji a lokacin ana 17, ai 17 yayi, ana 17 aka ce min to biyar za ku yi amma ladan 50 za ba ku. In ƙara koma ƙara ragewa, gaskiya ina jin kunyar Ubangiji na. Thumma talaqa bi mazala, sannan sai aka taho da ni hattan tahabi ila sidratil muntaha, har sai da aka zo da ni inda sidratil muntaha take, magariyar tikewa. Wa ghashiyaha alwanul la adri ma hiya, manzo Allah ya ce launin nika daban-daban su lulluɓe ta, la adri ma hiya, ban ma san ma ya launin nikan suke ba. Thumma udkhiltul jannata, manzo Allah ya ce sannan sai aka shigar da ni aljanna. Fa idza fiha habailul lu'lu'i wa idza turabuha almisku, manzo Allah ya ce sai na akwai riwayar janabizul lu'lu'i wanda suka wannan riwayar yana nufin Quba. Ibn Hajar ya ce sai na ga wasu tantuna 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 a gidan aljanna, tanti kaza tanti kaza tanti kaza, wannan tantin an yi shi ne da lu'lu'u. Ruwaya da ta zo ta da habail suka ce shine sai na ga sarakuna na sawa a wuya, jami na habl shine uqud, sarakuna a gidan aljanna, manzala ya ce na gansu an yi su da lu'lu'u. Wa idza turabuha, ƙasar aljanna kuma turbayarta, ƙasar da ke aljanna zaka dinga taka, manzala ya ce almisku ce, tare misku ne. An gane? Hadisi 103, hadithu Malik bin Sa'sa'a, shi ma irin hadisin da muka gama ne. Qala qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Malik ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce baina ana indal baiti, manzala ce a yayin da ina wajen ɗakin Allah madaukin sarki mai alfarma, bainan na'imi wal yaqazani, ni dai ina wani tsakani na ni bacci bai kwashe ni ya mun nauyi ba, da abin da ke faruwa ina ji, kuma ni ba ido na biyu ba. An gane? Na gaya mana yadda ake yin bacci ai ko? Na faɗa mana malamai sun cire hanyoyi kusan guda uku. Wasu suka ce rayuka ne, Albani na ganin cewa rayuka ne dan adam yake da su guda biyu. Akwai ran ido biyu, akwai ran bacci. Yanzu idan mu biyu to ran bacci is inactive, bai aiki. Lokacin da ran bacci zai fara aiki, wannan kuma zama inactive. Shi yasa idan kana bacci zaka samu ababen da kake idan ka biyu ba zaka iya ba. Amma ku ji, akwai wata baiwa da Allah ya wa wani matakin rayuwarka wadda in ka wuce rayuwa ba za ka iya ba. Lokacin da yaro yana jariri, yana bacci yana shan mama. Kun yarda? Yana bacci amma yana shan mama. Daga an cire zai farka. Daga an bashi yana baccin kuma yana sha. Kai yanzu ba za ka iya kana bacci kana cin kuli-kuli ba. Eh. Na? Ko ruwa ba za ka iya sha ba, ka yarda? Amma yaro za ka samu yana bacci yana shan mama. Amma kai yanzu aka ce ma ga kuli-kuli, ya zama daga nan zuwa gari ya waye ka cinye sha kaɗai guda, za a sa maka miliyan 10, wallahi ka cinye to idan ka biyu ba za ka iya ba. An gano sannan? To, amma likitoci suka ce lokacin da kake za ka yi bacci ɗin, akwai saƙonni da Allah ya sa a jikin ɗan adam wadda a jijiyoyin da za ana so jijiyoyinka ne su tsaya da aiki. Ai magana tana da ai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ka farka a bacci, in har ka farka a bacci ka sake alwala, saboda ana tunanin shi bacci mazinatul hadas, ana tsammanin hadasi zai fara, saboda baka san me yake faruwa a jikinka ba. Za ka yi tusa, za ka yi waye, baka sani ba. An gane? Duk kana bacci ko maka kawai yana zai sake ne kawai. Eh, da haka jijiyoyinka da suke kai saƙonni za ka san duk za su tsaya.
Da haka wannan ƙoƙarin karɓan su daina aikin, daga karɓan suna aiki shine bacci din, shine wannan dan gengin da zaka ji gashin dai kaman kana dan so kai bacci, kaman dai baccin bai yi nisa ba, kana dan to wannan aikin ne tsakanin jijiyoyi, wannan tana so ta karɓa aiki, wannan tana so ta ba da aiki, shine kake dan jin gashi ina ji abin da yake faruwa, amma kuma dai bana abin nan, kana ji abin da yake faruwa amma kuma kaman kana bacci. Idan aka yi zaka ce na'am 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 na'am, zaka ji ka farka. Akwai ɗan adam da Allah maɗaukin sarki ya masa bacci mai nauyi, akwai bayin Allah kuma da Allah ya baccin su sama sama. Akwai mutumin da ko tafiya kake zai buɗe ido, haka Allah ya tsara. Malamai suka ce kowa da irin maratib na bacci ma, kowa da Allah ya tsara nashi. Akwai bayar Allah da aka yi gobara a gidansu, tana kwance a tsakar gida tana bacci, aka yi gobara, aka kira ƴan kwana-kwana suka dinga jiniya, aka kashe gobara nan, tana bacci bata farka ba. Ka ga gani ba? Eh. Eh. Yana cikin wulbaro. Ya tashi. Masha Allah. Ruwa sai da dukan fuskar sa? Astaghfirullah. Wa zakara yani rajulan bayna rajulai, annabi ya ambaci cewa yana tsakanin mala'iku mutum biyu, kenan mutum ne tsakanin mutane biyu. Fautitu bi tastin min zahabin, mazala ce sai aka kamun wani tasa na gwal, muli'a hikmatan wa imanan, an cika wannan tasar da hikima da imani. Fa shukka minan nahari ila maraqil batni, sai aka tsaga daga wuyana, kokon wuyana har zuwa inda ƙashin ciki yake nan, inda zaka ji wani ɗan ƙashi ɗin nan aka tsaga. Thumma ghusila al-batnu, manzala ya ce sai aka wanke min cikin ciki na bima'i zamzam, aka wanke min shi da ruwan zamzam. Wata riwaya aka wanke min zuciyata da ruwan zamzam. Thumma muli'a hikmatan wa imanan, sannan sai aka cika min zuciyata, aka cika min cikina da hikima da imani. A hadisin baya mun yi magana akan shi ma thumma ghasalahu bima'i zamzam, sai aka wanke zuciyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da ruwan zamzam. To me yasa aka zaɓi ruwan zamzam dan a wanke zuciyar Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ibn Hajar a cikin Fathul Bari yake cewa an cewa zamzam zamzam ne saboda taruwarsa kuma ruwa ne mai yawa. Yana da albarka ƙwarai da gaske. A cikin dukkan ruwayen da Allah ya saukar a duniya babu ruwa mai albarkarsa. Ruwa dai mai albarkar zamzam babu. Shi yasa ruwayar Muslim hadisi na 2473 a kissar da Abu Dharr al-Ghifari ya musulunta yake cewa na zo garin Makka, ya ce sai da na zo na sumbanci Al-Hajar al-Aswad wa tafa bil bait, ya ce ne dawafi a inda ɗakin Allah mai alfarma yake, huwa wa sahibuhu. Ja'a wa ja'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hastatalama al-hajaru, manzo Allah sai hajara, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ɗakin Allah mai alfarma ya sumbanci al-Hajar al-Aswad wa tafa bil bait, manzo Allah yayi dawafi a inda yayi dawafin ɗakin Allah mai alfarma, huwa wa sahibuhu, shi da abokin sayyidina Abubakar Siddiq. Thumma salla, manzo Allah yayi sallaci adadin nafilar da yaso ya sallata. Falamma qada salatahu, lokacin da manzo Allah ya gama sallar sa, qala Abu Zar, Abu Zar ya ce fa kuntu ana awwalu man hayyahu bi tahiyatil islam, ni ne farkon mutumin da a tarihin musulunci na fara zuwa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaisuwa irin ta addinin musulunci. Fa qultu assalamu alayka ya rasulullah, sai na ce amincin Allah ya tabbata gare ka ya ma'aikin Allah. Faqala, manzala sai ce wa alaika wa rahmatullah, kai ma amincin Allah ya tabbata a gare ka da jin kan Allah. Sun maƙala man anta, manzala sai ce ma ya ce Abu Zar kai waye? Qultu min Ghifar, sai na ce sani da kabilar Ghifar. Shi ake ce Abu Zar al-Ghifari, ya ce dan kabilar Ghifar ne. Qala, sai ya ce fa ahwa yadahu fa wada asabi'ahu ala jabhatihi, manzala kawai yana jin cewa na ce dan Ghifar ne, annabi sai ya ɗauki hannunsa haka, sai ya daura yatsansa akan goshinsa haka. Ina irin mutum ya gaya maka wani abu da zai dan da zai an tayar ma hankali haka, annabi sai ya haka. Fa qultu fi nafsi, Abu Zar yake cewa a cikin raina sai na ce kariha anintamantu ila Ghifar, manzala ya kyamaci jingina kaina da ne cewa ni dan kabilar Ghifar ne, ya kyamaci haka. Fa dhahabtu akhudhu bi yadihi, sai na tafi na yunkura zan ɗauki hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam akan goshinsa in ba shi haƙuri. Fa dafa'ani sahibahu, wannan abokin nashi sai kama hannuna, sai na Abubakar Siddiq kenan, sai kama hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam, hannun Abu Zar sai kama haka ya riƙe, dan ya ga na kai hannu Jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce sai kama hannuna ya hana ni. Kuma sai na Abubakar ya fi kowa sanin Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda shine aminin sa. Thumma rafa'a rasahu, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya dago kansa. Thumma qala, manzo Allah sai ya ce mata kunta hahuna? Manzo Allah ya ce kai Abu Zarru, tun yaushe kake nan? Qultu, sai nace ai ina nan tsakanin kwana ukun nan ya manzo Allah a nan nake. Ga yau ma kuma ta waye gari ta same ni a nan, kinan na yi kwana uku yau na shigo na huɗu. Manzo Allah sai ce min wa yake ciyar da kai a zaman ka a nan kwana ukun nan, wa yake ciyar da kai? Sai na ce masa ya manzo Allah ba ni da abincin da nake ci illa ruwan Zamzam kawai nake sha. Yace ka ganin nan ga ni ya manzo Allah na yi kiba har ma na karya naman tumbi. Kenan saboda kibata har naman tumbi na yi, gashi na har tumbi na yayi guru guru, kuma bana cin komai wallahi sai ruwan Zamzam nake sha. Da haka na yi kiba na yi kitse, gashi har tumbi na yayi guru guru. Yace kuma a cikin ciki na bana jin alamar yunwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innaha mubaraka, ai ruwa ne mai albarka, innaha da'ama tu'min. Manzala ya ce abincin mara abinci ne, abinci ne in dai ka ci shi da'ama tu'min. Duk mai neman abinci in dai ya samu ruwan Zamzam ya sha to daidai ki da ya ci abinci. Da haka ba sai ka ne abinci ba, duk abincin da abin da ka san abinci zai iya baka to ruwan Zamzam zai baka. Abubakar Siddiq sai ya ce ya manzo Allah ina neman amin izini, wannan bawan Allah da ya zo garin nan bai da masauki, ya manzo Allah in ka yadda mun zan tafi da shi gidana in ciyar da shi wannan daren. Manzo Allah sai ce za ka ɗauke shi babu matsala, ka je ka ciyar da shi abinci. A ruwayar Ibn Majah hadisi na 362 da kuma Sirr al-Sahihain na Hakim juzi na farko shafi 473, Abdullahi dan Abbas ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma'u Zamzam, ruwan Zamzam lima shuriba lahu, duk abin da ka sha Zamzam domin shi to zai maka wannan aikin. Idan ka sha Zamzam dan ya ma aikin abinci, aikin tuwo zai ma. In ka sha Zamzam dan ya ma magani to magani zai maka. A cikin littafin Ibn Ramadan mai suna The Miraculous Healing by Zamzam shafi na farko yake cewa yana da sunaye guda biyar. Ana ce mishi Zamzam, ana cewa Zammam, ana cewa Zamazim, ana ce mishi Shuba al-Malik, ana ce mishi Ruk da Jibril, duka sunayensa ne. Asalin yadda aka samo shi mu yi magana a satin da ya wuce, lokacin da Annabi Ibrahim alayhi salatu wasalam ya kawo matarsa Hajara sati biyu ko da ya wuce, da ɗan shi Annabi Ismail ya ajiye su, ya ɗan busu yar sarka haka, yar sarka da yar jaka da dabino a cikinta, suna cin wannan dabinon, suna shan wannan ruwan, ruwan ta ya ƙare. Ɗanta yana buƙatar ruwa, ita ma tana buƙatar ruwa. Yaron ya fara kuka, da ya fara kuka shine ta fita ta fara ta hau kan dutsen Safa, ko za ta hango mutum ya ba su ruwa, bata gani ba, ta dawo kan dutsen Marwa. Tana wannan Safa da Marwan kawai sai ta ɗan ji murya. To duba da za ta yi sai ta ga ashe mala'ika Jibril ne ya zo inda ɗanta yake, sai ta ga ya buga fiffikensa haka, ya buga ya buga ya buga ya buga, kawai sai ta ga ruwa ya bulbulu. Mun karanta Annabi sallallahu alaihi wasallam riwayat Abdullahi dan Abbas, manzo Allah yake cewa Nana Hajara sai ta tara wa wannan riji, wannan dan wajen da ya bubbuga, ya dan tona rami, ruwan ya fara fitowa, sai ya dan ta tara mishi kasa. Manzo Allah ya ce ba dan ta tare wannan rijiyar, wannan dan wajen da ya tona, ba dan ta tare da ƙasa ba, ruwan ya tsaya, da ya zamanto ruwa ne duk duniya kowa shi zai na sha. Yanzu da shine ruwan shanka, shine ruwan wankanka, shine ruwan wankinka, ba magana na tsira maka ruwa trip 300. Haka Allah ya tsara. A injiniya Yahaya Kushak yana da littafi mai suna Zamzam, yake cewa ya kawo kissar tona Zamzam da kabilar Jurhuma suka taɓa binnewa lokacin da suka ɗan samu matsala da mutanensu na garin Makka. Ya suka binne rijiyar Zamzam, suka ɓatar da ma inda sashin ta yake. Kakan Annabi sallallahu alaihi wasallam Abdul Muttalib, a mafarki Allah madaukakin sarki ya nuna masa cewa didan waje kaza ɗin nan na rijiyar Zamzam take, ka tona mutane su dinga amfani da ita. Lokacin da aka binne rijiyar sai zanto Larabawa ba su da ruwa, dan dama da yake kasan desert ne, din da aka ce desert suna da ƙarancin ruwan sama, to ya zamanto ba su da ruwa sai dai ruwan ƙasa, underground water, sai ruwan ƙasa. To wannan yasa suka fita bayan garin Makka suka dinga tona rijiyoyi ƙanana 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 haka dan samun ruwan da za su dinga amfani da shi. To amma cikin taimakon Allah Kaka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tona rijiyar ya samu ruwa. Daga nan aka sake dawo da rijiyar Zamzam bayan an taɓa rasa ta a farkon lokaci. Wani abin da zai baka mamaki, in dai mutum munafiki ne ya ɓoye kafirci a zuciyarsa, ya bayyana musulunci, bai isa sha ruwa Zamzam ya ƙoshi irin yadda zaka sha ka ƙoshi ba. Allah ya haramta masa. Kai idan yanzu aka baka ruwan Zamzam lita guda, ai idan ka so ko numfashi ba za ka yi ba, za ka shanye. Ko in ka ɗaga sai kaga bayan roba za ka ajiye. Munafiki bai isa ba. Akwai riwayar Ibn Mulaika yake cewa wata ran muna tare da Abdullahi dan Abbas, sai na zo gefen Abdullahi dan Abbas sai na zauna. Abdullahi dan Abbas sai ya tambaye ni, dan lokacin abin ya faru a garin Makka ne, sai ya ce min, ka sha wannan ruwan? Sai na ce mishi na sha. Sai ya ce to idan zaka sha ruwan nan ka fuskanci alƙibla, ka yi bismillah, ka ambaci Allah, ka sha. Idan ka sha ka sha ka sha ka sha, ka ɗauke kanka yi numfashi, ka sake mai da kanka sha ka sha ka sha ka sha, ka ɗauke kanka yi numfashi. Haka ana so ka yi numfashi har sau uku. Ya ce sannan ka cika cikinka da wannan ruwan. Na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa bambanci tsakanin musulmin ƙwarai da munafiki shine musulmin ƙwarai na iya cika cikinsa da ruwan Zamzam, munafiki bai iya cika cikinsa da ruwan Zamzam. Wannan wani test ne da zaka gane cewa kai ba munafiki ba ne. In kaga kana sha kana ƙoshi maƙil, ka gode wa Allah. In kaga ka sha da ka sha kurɓa ɗaya biyu sai ka ji ka kasa, jaddada imaninka sosai sosai. Oh, in ka je umara shine ruwa mafi kyau a ban ƙasa. Babu ruwa mafi tsafta, ruwa mafi kyau a ban ƙasa. Yafi spring water kyau, yafi ruwan dutse kyau, yafi kowane ruwa tsafta. In dai a ban ƙasa ne nan, babu ruwa mafi tsafta irin sa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ruwa mafi kyau a ban ƙasa, in dai ruwa mafi kyau a doron ƙasa, manzo Allah ya ce shine ruwan Zamzam. Manzo Allah yake cewa abinci ne ga dukkan mai jin yunwa, sannan kuma waraka ne ga dukkan cututtuka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ruwa mafi muni a ban ƙasa shine ruwan Barhut, wani da yake Hadramaut, wata ƙasa ce da ke cikin ƙasar Yaman. Sannan gashi mun karanta wannan hadisin, zaɓen sa Allah madaukin sarki yayi, zaɓen wannan ruwan Allah yayi yasa aka wanke zuciyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da shi. Inda a ce akwai wani ruwa da ya fi shi albarka, ya fi shi tsafta, ya fi shi soyuwa a wajen Allah, to da da shi za a wanke zuciyar manzo Allah ba da Zamzam ba. Amma purification ɗinsa da kuma albarkarsa yasa aka zaɓe shi a wanke zuciyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da shi. Yana maganin cututtuka da ke jikin ɗan adam. Imam Tirmizi a cikin Jami'ar Tirmizi ya rawaito hadisi daga Nana Aisha, hadisi na 970, take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yakan ɗauko ruwan Zamzam a cikin leda, a cikin jakarsa ta fata irin ta da. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi amfani da wannan ruwan da ya ɗauko a cikin yar salka, jakarsa ta fata. Manzo Allah yakan zuba wa mara lafiya. Idan aka ci masa wani bai da lafiya, Annabi sai ya ɗauki ruwan Zamzam a cikin jaka, sai ya je yayyafa wa wannan mara lafiyan, yayyafa masa. Manzo Allah kuma ya mika masa ya ce sha. Cikin taimakon Allah Annabi yana yayyafa maka, yana baka kana sha, sai ka samu waraka daga wannan jinya da ke damunka. Sannan yana maganin zazzaɓi. Abu Jamra yake cewa na kasance in kan zauna a wajen Abdullahi dan Abbas a garin Makka. Wata rana sai zazzaɓi ya kama ni, inji shi Abu Jamra. Abdullahi dan Abbas sai ya ce min, kana zazzaɓi yana damunka, kai da kake da magani tare da kai? Sai ya ce me maganin? Sai ya ce ruwan Zamzam mana. Ka ɗauki ruwan Zamzam ka sanyaya zazzabinka da shi. Yace ya ɗauki ruwan Zamzam ɗin nan ina shafawa a jikina, cikin taimako Allah sai na zazzaɓin nasa ba tare da an mun atamita ba, ba tare da an mun paracetamol injection ba, ba tare da na shafan sida ba. Babu maganin da na sha, ruwan Zamzam kawai nake shafa a jikina, Allah sai ki ya warkar da wannan zazzaɓin da ke damuna. Asma yar Nana Aisha binta Abubakar Siddiq take cewa idan ina da mara lafiya ba mu tada hankalinmu wajen neman magani, kawai sai in ɗauki ruwan Zamzam da nake da shi ajiyayye sai in dinga yayyafawa mara lafiyan. Cikin taimakon Allah duk yadda zazzaɓi ta yayi tsanani a cikin iyalaina, in na yayyafa musu Zamzam na shafa wa mara lafiya a jikinsa, kawai sai ka samu cikin taimakon Allah ya warke. Sannan bincike ya tabbatar da yana maganin ciwon kai, in ji Ibn Ramadan.
Yake cewa idan kanka yana ciwo, idan ka ɗebi ruwan Zamzam ka shafa a kanka, ka shafe kanka da shi, cikin taimakon Allah zaka samu ciwon kanka nan ya warke. Sannan kuma ana magani, yana ƙara ƙarfin gani. Yasa kake ganin koda a malaman musulunci suke cewa idan mutum yana ciwo, idan aka samu ruwan Zamzam aka sa kwallin ismadi a ciki ɗan Madina aka girgiza, ana ɗiga wa mutum, cikin taimakon Allah idan shi yana warkewa. Duk yanda ciwon ido ya tsanani, ana ɗiga mai ruwan Zamzam, to zaka samu cikin taimakon Allah idan nan yana warkewa. Ibn Khuzaima yake cewa ilimin da nake da shi me sai Ibn Khuzaima, wani lokaci muna karatu nakan kawo cewa Ibn Khuzaima a littafin sa hadisi na kaza ya ce. Ibn Khuzaima yake cewa ilimin da na tara, abin da Allah ya hanyar da na bi na tara ilimin nan nawa, yace shine garin Makka na jini, sai ya ɗauki ruwan Zamzam nayi addu'a na ce ya Allah, ni abin da nake so in yi tawassuli da wannan ruwan Zamzam din shine, ya Allah, ina tawassuli shi zan sha, Allah ka bani ilimin hadisi mai yalwa. Shine zamanto Ibn Khuzaima din. Yace albarkacin ruwan Zamzam da na sha nayi addu'a ne akan Allah ya bani ilimin hadisi, na samu wannan ilimin. Sannan akwai littafin Muslim World na Sheikh Abdulrashid Ibrahim, asalinsa ɗan Russia ne amma nationality sa ɗan ƙasar Tatar ne. Da haka yace yayi wani experiment akan ruwan Zamzam. Yace ya samu roba ko jarka, ya ajiye ruwan Zamzam sai da ya shekara 12, da ya zo ɗanɗana ruwan, babu ruwan da za ka ajiye shekara 12 ka ɗanɗana shi sai ka ji ya ɗan yauƙi, sai ka ji warinsa ya canza, sai ka ji taste ɗinsa ya canza. Ya ce amma ruwan Zamzam yadda na ajiye shi na haka na same shi, babu abin da ya canza a shekara 12n nan, haka yadda na bar shi haka na same shi. Eh, shi yasa idan Allah ya kai ka umra ko aikin hajji, kai iya shan ka kanka dawo. Eh, saboda in ka zo kana litan ma 20,000 zaka siya. Abin nan 10 litan shi ba kusan 20,000 bai yanzu ba. 10 litan shi wannan dan jarka dogon nan ya kai 20,000 da. Ina? 5 liter ma 15,000 ko? To ka gani can kuma gashi ne zaka je ko kofi zaka ɗauka kai ta sha. Kai dai Allah ya kai maka ga abin mamaki. Ba zan sha ko ruwa ba sai shi sai na dawo. Amin alaji. Bana? Oh, to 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 to. Allah ya kai mu alaji. To alaji kai na ka je ni ai. Zaka sake koma alaji? Zaka sake koma? Makan ma. Alhamdulillah. Yana curing cancer. Akwai wata Laila Helu. A ‘yar ƙasar Morocco ce, ta rubuta littafi Do Not Forget Allah, wanda an buga shi a cikin Arab Journal number na 147, wanda an buga shi a 1995, 7th July. Dr. Mahadi shi ne likitan da yake kallanta, yake mata magani. Sai ya ce mata kansan da ya fito ya riga ya yi yaɗo a jikinta da ƙirjinta, da haka yana ganin cewa ba za ta rayu ba, kawai mutuwa za ta yi. Ka sana daga cikin da ake ganin in ta kama ka wanda HIV ai. HIV mutum na yin shekara 20 30 da ita na rayuwa. Amma in dai kansa ta kama ka ta ci jikinka, to kawai sai dai a fara salamun salam, sai dai a fara kawai a fara bankwana cewa mutuwa za ka yi. To ita kansa ta riga ta yi na so a jikinta sosai, musamman ta ci jikin ƙirjinta sosai. To likitan sai predicting cewa ba za ta wuce wata 3 ba za ta mutu. Mijinta sai ya ce to abin da za ki yi, ki bar ƙasanmu nan ta Maroko, ki tafi garin Makka, ki je haramin Allah, ki dinga roƙon Allah, ki dinga shan ruwan Zamzam. In ma za ki mutu, ki mutu a can. Shi ta haram, ta zauna a nan take rayuwa, ta wuni tana shan ruwan Zamzam, tana roƙon Allah. Tambari tambari da kansan ta yi a ƙirjinta, kawai sai aka waye gari, kafin ka ci 'yan kwanaki sai ta fara ganin wannan spots ɗin, wannan alamun ya fara diminishing, ya fara kuma baya kaɗan kaɗan kaɗan. Ah, abin kaman wasa kaman gaske, sai aka wayi gari gaba ɗaya wannan tambarin da ya fito mata a ƙirji gaba ɗaya ta neme shi ta rasa. Ta ci gaba da sha har sai da tabbatar da babu komai a jikinta. Dan alamu da take ji na kansa kansan da ke damunta ta ji gaba ɗaya babu. Sai ta kuma ta samu likitanta. Ta ce masa ya ƙara mata test na kansan akwai ko babu. Da ya test ɗin sai ya ce mata babu, amma yana so sai ta faɗa mishi me ta yi.
Sai da ce Allah ne ya warkar da ni. Yace in akwai magani ta amfani da shi ya gaya masa, ai su an taimaka musu. Ta ce masa wallahi kaji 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 abin da na yi. Ruwan Zamzam kawai na je na dukufa a garin Makka na dinga sha, Allah madaukin sarki ya yi shi ne ya rubuta tarihin ita matar akan ga abin da ya faru da ita akan ruwan Zamzam. Source ɗin ruwan fa hanyoyi uku suke kawo ruwan cikin wannan rijiyar. Akwai Yahya Kushak, shi ya taɓa yin contract na gyara rijiyar Zamzam a 1300. Ya ce ya samu source ɗin ruwan inda yake kawo ruwan cikin rijiyar hanyoyi guda uku ne. Ya ce akwai babban pipe, kenan babban hanya da yake kawo ruwan. Ya ce da ya tracing ya biya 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 zai samu ya tike ne a inda ɗakin Allah mai alfarma yake. Ya sa malamai suka ce ma'u Zamzam ma'u min aljanna, ruwan Zamzam daga aljanna yake. Eh, to da haka daga jikin ɗakin Allah da ya biyo inda ruwan ke tahowa ya bi layin sai ya samu ya tike ne a jikin ɗakin Allah mai alfarma. Yace akwai hanya ta biyu da ke kawo ruwa, yace ita kuma ta tike ne zuwa ga inda Jiyat yake. Sannan yace hanya ta uku kuma ita kuma ƙarama ce. Yace ya samu daga jikin wasu ƴan ƙanana ƙananan duwatsu ne a daga jikin dutsen Safa da Marwa. Da ya bi hanyar ya samu ta tike a jikin dutsen Safa da dutsen Marwa, akwai ɗan bricks ƙanana ƙananan duwatsu, yace ta na ruwan ke bulbulowa. Da haka dutsen Safa na bulbulo da ruwa, dutsen Marwa na bulbulo da ruwa, daga jikin jiya ruwa na bulbulowa, daga inda ɗakin Allah mai alfarma yake nan kuma babban pipe yake, shi kuma daga nan ruwa mafi yawa yake bulbulowa. Ka duba a rana alhazai miliyan 7, miliyan 8, miliyan 10 sha suke ruwan nan, baka taɓa jiran da aka ce ga ruwan ya kafe ba. Ba za ka taɓa jiran da aka ce ga ruwan ya kafe ba. Kuma yana da iyakar da ba a sa a ja shi a kai shi wani waje sama da ya fita a harami ba. A lokacin Abdulaziz kafin ya rasu, ya yi ƙoƙarin a kai masa rijiyar Zamzam, a kai masa pipe a ja masa zuwa gidansa. Daga an wuce iya kewayen haram ruwan sai ya tsaya. Duk technology da za a yi a kai shi wani waje, Allah ya tsara abinsa iya wannan waje mai alfarmar iya nan zai tsaya. Allah ya sa mun dace. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin.